Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam as-sadiq al-wa'd al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. 'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato 'yan uwa, wannan wani takaitaccen wato ainihin raddi ne nake so na wajahar da shi kai tsaye zuwa ga wannan yaro da ake ganin bidiyon shi, hoton shi, wato wanda ake mishi laƙabi da wato Dr. Usaini Kano, wanda wannan yaro a satin nan, ‘yan uwa, kowa an ga maganganunsa da suke ta yawo, suke ta yawo, suke ta yawo, wanda ya faɗi wasu maganganu na cewan wato ainihin wato baya buƙatan, wato baya so ya zama na cewa ranar kiyama wai yana so aikinsa ya kai shi aljanna ba tare da ceton manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Aikinsa yake so ya kai shi aljanna ba tare da ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Amma yan uwa, zan so in fara danna muku shi ku ji abin da ya faɗa da bakinsa, insha Allah tabaraka wa ta'ala, before mu zo mu biyo ta kansa.
Ya Allah, Allah kar ka kai ni halin da sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cece ni a ranar alkiyama. Da yawa daga cikin 'yan bid'a da malaman tsubbu da jahilan musulmi suna yin wata shirka da ba a gane ba. Kaji mutum yana cewa, "Ya Rasulullahi, ka cece mu, ya Rasulullahi," a wajen maulidi, "Ash-shafa'atu, ash-shafa'atu, ya Rasulullah." Jahilai suna "Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam." Ana taran wani ruwa, ana zuwa ai shirkiyat. To wannan shirka ce mai fitar da mutum daga musulunci. Duk wanda ya mutu akan wannan shirkan, na rantsi da Allah, annabi ba shi da ikon da zai iya cire ka daga wutar jahannama. Wallahi manzon Allah ba zai iya ceton ka ba, domin duk wanda ya mutu akan shirka, shirka mai fitar da mutum daga musulunci, Allah ya bata ayyukansa. Annabi ba shi da iko, wannan hususiya ce ta Allah shi kadai. Da haka jahilai, a daina ruɗe ku, yi aiki kawai. Annabi sallallahu
Alhamdulillah, yan uwa, kun ɗan ji kaɗan daga cikin wato ainihin jawabansa kan cewan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da iko. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan maganar ma kanta su'ul adabi ce. Ita kanta wannan maganar su'ul adabi ce. Ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da iko, ba shi fa da iko fa, ba shi da iko fa. Wanda ranar kiyama, tsayuwar da za a yi a filin kiyama, ba fa komai ake so a nuna maka ba, ɗan uwa. Abin da ake so a nuna maka a tsayuwar kiyama, saboda a nuna maka Annabi Muhammadu, a nuna maka girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan dalilin ne yasa ma za a yi tsayuwar kiyama har a yi hisabi, a ce wane dan wuta ne, wane dan wuta ne. Me dalilin da yasa wane zama dan wuta? Saboda ya saba wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Me yasa wane ya shiga aljanna? Saboda ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya so Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma shi yana nuna cewa wai kai aiki ka tafi, kar ka tsaya ka ce wai za a ruɗe ka da cewa Annabi zai cece ka. Duk aikinka, dukkan aikinka, wallahi ba zai shigar da kai aljanna ba. Dukkan musuluncinka ba zai shigar da kai aljanna ba. Dukkan ayyukanka, duk yawan ayyukan da ka tara ka tafi da su lahira, wallahi ba za su kai ka aljanna ba. Saboda me? Ingantaccen hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa wato ainihin, Allahumma salli ala sayyidina Rasulullah, manzon Allah yana faɗa mana ingantaccen hadisi, manzon Allah yana cewa la yudkilu ahadan minkum amaluhu aljannata wala ana illa bi rahmatillahi sallallahu alaihi wasallam, aw kama qala mimma hadha ma'ana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani mutum ɗaya daga cikin ku wanda kyakkyawan aikinsa zai iya ɗaukan sa ya sa shi aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya baka tsoro sai yayi tawadu, ya ce wala ana, ko da ni Annabi sallallahu alaihi wasallam ban ce aiki na zai sa ni aljanna ba, illa bi rahmatillahi, sai da rahmar Allah. To tambaya, waye ne rahmar Allah? Tambaya, waye rahmar Allah? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine rahmar Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabi, ba mu turo ka ba sai dan ka zamanto rahama a dukkan talikai. Dukkan wani abun da ba Allah ba sunan shi alam. Dukkan wani abun da ba Allah ba sunan sa alam. To manzo Allah ya zo ya zamanto wato ainihin wato rahama ne a dukkan waɗannan abubuwan. Sannan da kake maganan cewa ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wani wanda ka sani a duniya, duk wanda ka sani, duk wata halitta, Duk wata halitta, duk girmanta, duk matsayinta a gurin Allah, wallahi ba za ta shiga aljanna ba sai manzo Allah ya mata signing. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata signing din shiga aljanna. Signing din shiga aljannan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ceto. Ka sani ranar da za a je a kiyama, a ranar da za a je ranar tsayuwa, a yi tsayuwa, a je wajen Annabi Adamu, a je wajen Annabi Nuhu, a je wajen Annabi Ibrahim, a je wajen Annabi Musa, Annabi Isa, dukkan su su ce ba za su iya ba, ranar ta kansu suke. Annabawan Allah fa, annabawan Allah fa, annabi annabi guda, annabawan Allah, kaman Annabi Musa wanda Allah ya ce shine kalamullah, kaman Annabi Isa wanda Allah ya ce shine ruhullah, kaman Annabi Ibrahim wanda Allah ya ce shine badadinsa, kalilullahi. Waɗannan annabawan duk girmansu da matsayinsu ba za su iya yin komai ba ranar kiyama, su ma cewa suka yi ta kansu suke yi. Sai an yi me? Sai an dangana ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, sai an je gurin manzon Allah. Ba su ma suka ce ranar ta kansu suke yi. Sai an je gurin Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana zuwa gurinsa zai ce ana laha, ana laha, ana laha, ana laha, ni ne da ita, ni ne da ita, ni ne da wannan ranar, ni ne zan yi ceto wannan ranar. Kaga kowa ya shiga ciki, dukkan halittun Allah, malakutu samawati wal ardi, dukkan komai da komai sai ya shiga cikin ceton Annabi. Duk wanda ka gan shi a aljanna, wallahi Annabi ya yi masa sani, kowaye shi, komun matsayinsa a gurin Allah, komun darajarsa a gurin Allah, komun yadda Allah yake son sa yake kaunansa, wallahi tallahi in ka gan shi aljanna manzo Allah ne ya masa sani. Annabi shine ƙofar Allah. Wa anta babullahi ayyu mri'in atahu min ghayrika la yadkhulu, ko wafahu min ghayrika la yadkhulu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ƙofar Allah. Duk wanda ya biyo ta gurin, duk wanda ya je gurin Allah ba ta gun manzo Allah ba, wallahi barawo ne, ranan duka zai sha gurin mala'iku. Baka isa ka je gurin Allah ba tare da Annabi ba, baka isa aikin ka yasa ka aljanna ba. Ga hadisi mun jawo, manzo Allah ya ce la yudkilu ahadan minkum amaluhu aljannata wala ana illa bi rahmatillahi. Kar kai tunanin zaka tara yawan sallah, zaka yi azumi, zaka yi zakka, zaka je haji, zaka duk abubuwan da ake na musulunci ɗin nan, ka gama tara su, sai ka je kana ganin kai ka tafi, baka son ceton Annabi, baka neman taimakon Annabi, baka so Annabi wato ainihin cece ka. Kana zuwa ranar kiyama zaka ga ayyukan ka sun tafi haba'an mansura malam, zaka ga sun tafi a banza. Saboda me? Saboda ka ce Annabi ba zai cece ka ba. Kuma wallahi a nan nake ba wa ƴan uwanmu formula, wata formula da mu riƙe ta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ranar alkiyama irin su wannan yaro Dr. Hussein da irin su Dr. Jaki da ire-iren su da masu goyewa musu baya, na rantsi da Allah ranar kiyama in an je fili yayi waje yayi tsanani yayi tsanani, zaka ga suna ƙoƙarin su shigo cikin mu, mu mabiyan manzon Allah, mu masoyan manzon Allah, zaka ga suna ƙoƙarin su shigo cikin mabiya. To wallahi ku sani, duk wanda muka san shi a duniya yana cewa baya son ceton Annabi, baya neman taimakon manzon Allah, yana cewa Annabi mutum ne irinsa, yana kai iyayensa wuta. Wallahi ko ka zo zaka shiga cikin rububin mu, wallahi sai mun nuna ka. Ba ma maka bakin cikin aljanna, amma wallahi sai mun nuna ka, mala'iku sun je sun ɗana ka, an ɗanɗana ma azaba tukunna, in ma zaka shiga aljanna sai ka zo ka shiga. Amma ana ce maka ka so Annabi, kana cewa baka ga ayar da ta ce a so Annabi ba. Ana ce maka wai san Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ku zo kuna cewa soyayya, soyayya ba ita ce addini ba, soyayyar Annabi ba shine addini ba. Wallahi tallahi san Annabi shine addinin musulunci. In babu san Annabi wallahi babu musulunci. A karɓi wannan maganar daga bakina, miskini ni. Wallahi tallahi san Annabi shine musulunci. Idan babu san Annabi sallallahu alaihi wasallam babu musulunci, babu musulunci. Kana cewa wai wato ainihin wai za ka yi wa Annabi biyayya, ai Allah ya ce wa adi'ullaha wa adi'ur rasula, ku bi Allah ku bi Annabi. To ya za ka yi ka bi Annabi baka so shi ba? Ka taɓa ganin wanda aka bi shi ba so shi ba? Sai dai in bin dole aka yi masa. Amma in dai bi ne na tsakani da Allah, bi ne na Allah da Annabi, to wallahi ana bin mutum ne bayan an so shi. Amma ba ana bin mutum ne bayan an so shi, amma ba a son mutum bayan an bi shi. Wallahi ba a yi, ba a yin wannan, ba a taɓa yi ba, kuma ba za a taɓa yi ba. Duk wanda kaga an yi masa biyayya to soyayya ce ta fara, sai dai in biyayya ta dole ce, sai in biyayya ta dole. Akwai bin da za ka yi ba yadda ka iya ne, babu yadda ka iya. Kamar yanzu kana tafiya, ɗan sanda ya cire ɗan makullin mashin ɗinka, sai ya ce ka biyo shi ofis. Ai bin sa za ka yi. Wannan bin da ka yi dole ce ta sa ka bi shi, ko kuma soyayya ce ta sa kake bin sa? Dole ce, dole ce.
Dan ku yanzu bin ku da kuke kuna ƙoƙarin wanda ma ba kwa bin annabi, kuna ƙaryar faɗa a baki cewa ku kuna bin annabi, wanda ba kwa bin sa bin dole ne da yana son Ronaldo. Irin tufafin da zai sa za ka ga irin na wanda Ronaldo yake sawa ne, za ka ga shi ma yana kwaikwayon sa, yana ɗauka yana sa. Saboda me yasa yake kwaikwayon sa? Saboda yana son sa. Yayi aski, sai ga shi ma yayi aski irin nasa. Me yasa yayi aski irin nasa? Saboda son da yake yi masa, shi yasa yake yin aski irin nasa. Da haka ba za ka so annabi ba, za ka bi annabi ba sai ka so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda kaga yana bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai da ya so shi. Amma in kaga mutum yana maka ƙaryan cewa mu a ai babu ayar da ta ce a so annabi, kawai ai Allah ya ce mu bi annabi ne, wa wallahi wa wa rasula, ku bi Allah ku bi annabi. To ba za ka taɓa, duk wanda kaga yana yi maka wannan abun fajiri ne, fasiki ne, munafiki ne, mujrimi ne, maƙiyin annabi, mujrimi ne, maƙiyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma da kake ta wannan maganar, ai wai cewa a'a ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da iko kaza kaza. Kai wani irin gidahumi ne, wani irin wawa ne kai, maloho da kiki Husaini Kano, wani irin wawa ne kai, bakawarije, wani irin bakawarije ne kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa a cikin Alqur'ani, yanzu ayar Qur'ani dama tana cin karo da ayar Alqur'ani ne, ko kuma a'a wannan aya za ta faɗi wannan abun, wannan ayar ta zo ta warware? An taɓa yin haka a cikin Alqur'ani? Amma wata ayar zaka duba za ga Allah yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Haka zaka gani Allah zai ce mu Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi baka da wato ani innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Annabi baka shirye da wanda kaga dama, Allah ne yake shirye da wanda ya so. Amma a cikin wata ayar can gaba zaka ji Allah yana cewa kuma wa innaka latahdi ila siratal mustaqim ya rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam kana shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu zaka zo ka ce waccar ayar ta ruguje wannan ayar ne, ko kuma waɗannan ayoyin sun zo sun ci karo? Ba da haka ake auna annabi ba, ba da haka ake, ba da ilimi, ba da hankali ake auna Annabi Muhammadu ba, imani ake yi. Imani ake akan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ce wai aikinsa ne zai sa shi aljanna, billahi allazi la ilaha illa huwa, aikinka ba zai saka aljanna ba. Annabi ya faɗa cikin sahihin hadisi kamar yadda muka jawo, la yudkilu ahadan minkum amalu aljannata wala ana illa bi rahmatillah. Aikin ku ba zai sa ku aljanna ba sai da rahmar Allah. Rahmar Allah nan ku Annabi Muhammadu ne. Manzo Allah ya ce wala ana illa bi rahmatillah, ko ni Annabi sallallahu alaihi wasallam ban ce muku aiki na zai sa ni aljanna ba illa bi rahmatillah, sai da rahmar Allah. To waye rahmar Allah? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ne rahmar Allah. To don haka duk wani wanda zaka ga yana ƙoƙarin wai ɗaukowa ya ce shi baya son taimakon annabi, ko kuma a aikinsa ne zai kashe aljanna ba annabi ba, na rantse da girman Allah gwamma kafiri da shi. Dama kafiri bai yarda Annabi Muhammad annabin Allah bane. Amma ga waɗannan tsinannu la'anannu sun yarda cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne, sun yarda, suna faɗa da bakin su sun yarda, amma munafukai ne, ba sa son Annabi Muhammadu, ba sa ƙaunar annabi. A baki za su ce maka suna bin sa, wallahi ba sa bin sa. Asalin waɗanda suke za ka ga suna cewa mu ne ahlus sunna, Annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi bai bar mu a duhu ba. Dama ya faɗa mana za ku zo, za ku zo, za ku zo, ya faɗa mana cikin sahihin hadisi. Duk waɗanda ka ji su suna wannan abun, to wallahi tallahi su ne asalin kawarijawa, asalin kawarijawa. Da haka Allah ya raba mu da ku, Allah ya nesanta mu da ku albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu muna son taimakon annabi, kuma muna son ceton annabi. Ceton annabi shi zai kai mu aljanna, ba aikin mu ba. Ba mu da aikin da zamu je mu kalli Allah da shi in ba annabi ba. Annabi shine ƙofar mu, annabi shine wato ainihin wanda zamu kamun kafa da shi mu tafi gurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine zamu kamun kafa da shi mu je gurin Allah. Ba mu da wani wanda ya fi mana annabi. Ba ma buƙatar aljanna in dai babu ceton annabi a cikinta. Ba ma buƙatar aikin mu ya kai mu aljanna, ba ma buƙatar soyayyar annabi muke so ta kai mu aljanna. Annabi Muhammad shi muke so ya kai mu aljanna, ba aikin mu ba. Aikin mu ba mu da aikin da zai sa mu aljanna. Wannan shine aikin ka ba zai saka aljanna ba wallahi. Yawan sallanka, yawan ibadunka, wallahi ka tunda Allah ya halice ka a ce sallah kake yi, tunda Allah ya halice ka azumi kake, tunda Allah ya halice ka zuwa aikin haji kake baka fashi, tunda Allah ya halice ka zakka kake, tunda Allah ya halice ka baka saba wa Allah, ka tashi mutuwa ka mutu a cikin Wato ainihin masallacin Annabi da aka tashi wanke ka, aka wanke ka a cikin ƙwaryar ɗakin Ka'aba, aka je makabartar Baki'a aka binne ka, billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai babu kana mutuwa mala'iku dukan tsiya za su maka. Mai ceton kan kuma Annabi ne, kuma ka ce baka son taimakon sa ma ga tasiyar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kaseera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.